Wannan shine halin da al'umma suke ciki a unguwannin da ambaliyar ruwa ta shafa a birnin Yola, fadar gwamnatin jihar Adamawa.
Iya abun da na fita da shi, wayoyi a leda da jallabiyan da ke jikina, shaidan tirikota kenan. In ka cire wannan, duk abun da ka san, abinci, sutura, documents, kayan wuta na fridge na ma ɗaya already ya tafi a ruwa ƙarami.
Ai ba zan iya ce ba ma. In ina son faɗa maka barnan da ruwan nan yayi min ni kamar zan fashe maka da kuka, because komai na ya taɓa, documents ɗina, abinci na, anything important in my house duka ya lalace a cikin ruwa. Force na ruwa da ya cika gida ya hana mu buɗe ƙofa. Da kyar muka samu muka buɗe ƙofa, muka fitar da ranmu kawai. Ni kan akwan kwalta ma na kwana a wani gidan sama kusa da ni.
Ambaliyar dai ta tilasta mata da ƙananan yara zama 'yan gudun hijira, inda tuni aka samar musu da matsuguni a kwalejin Aliyu Mustapha da ke birnin Yolan.
Muna cikin bacci cikin dare, sai muka tashi muka ji katifinmu a jike. Muka farka, muka fita, muka samu ruwa lokacin ƙarfe 3n dare. Siya muna kiran gwamnati ya taimake mu, ya yi mana hanya a Modire. Hanya muke nema. In an ce za a zo a bamu abinci ma, ba za mu gani ba.
Mun rasa abubuwanmu sosai, wanda kusan ma zan ce maka ya ɗan taɓa ma lafiyarmu sosai, wasu kuma sun rasa rayukansu sosai.
Gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Umaru Fintiri ya sha alwashin kafa kwamiti da zai aiki don gano musabbabin ambaliyar.
Babu daɗi abin da na gani, bai kamata kuma ya faru ba, saboda wasu ne waɗanda ba su da kishin al'umma, ba su da kishin talakawa, sun gina gidajensu akan magudanan ruwa, kuma ya kawo wannan bala'i. Yau mun rasa rayuka kusan 23, mun rasa gidaje dubbai, abincin mutane da sauransu. Yau dai muna cikin kuka, mun shiga asara abin da ba za mu iya biyan al'umma da suka yi wannan asaran ba, sai dai illa mu roki Ubangiji Allah ya rage musu asara da suka yi.
Wani mataki gwamnati za ta ɗauka kan haka?
Gwamnati za ta tabbatar duk wanda ya gina gida ko gidan mai ko wurin sana'a akan wannan magudanan ruwa, za mu tabbatar mun rusa, mun cire, kuma mun gina, saboda talakawan nan su samu rayuwa.